A shirinmu na ta'adun musulunci, shiri ne wanda ke zo muku ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3 a shirinmu na ta'adun musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shiri ne wanda ke zo mana wanda muke tattaunawa akan ta'adu da ɗabi'u nagartattu na addinin musulunci, wanda musulunci ya umarni da su, wanda sifa ce wadda ba ta rabuwa da musulmi na gari idan wato ya sifantu da ita, kuma ana so ta kasance a zahiri da bayyana a gare shi. Idan masu kallo da sauran ba su manta ba, mun tattauna a shirin da ya gabata akan ɗabi'ar gode wa Allah subhanahu ta'ala da gode wa wanda ya maka baiwa, wanda ya maka kyauta, da rashin butulci domin samun ɗorewa da ƙaruwa da daɗuwa na wannan alkhairi. Yau za mu yi magana akan wata sifa daga cikin sifofi masu muhimmanci da ya wajaba musulmi ya kasance yana da ita, ita ce alƙana'a. Ƙana'a, yarda da abin da Allah subhanahu ta'ala ya tsaga maka na rabo. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah subhanahu ta'ala ya ce mu muka tsaga ma kowa rabon shi na duniya. A wannan tsaga rabon Allah ya riga ya rubuta kowa abin da zai samu. Don haka duk zafin neman ka ba za ka iya samun abin da ba shi Allah subhanahu ta'ala ya rubuta maka ba. Yadda da wannan rabon da Allah subhanahu ta'ala ya maka, komai girman shi komai ƙarancin shi, ibada ce da Allah subhanahu ta'ala yake son ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysatil ghina an kathratil ard, innamal ghina ginan nafs. Ba wadata ba ce yawan kadarori, a ce kana da kadara ko kana da gidaje ko kana da kuɗi masu yawa. Wadata ita ce wadatar da ke zuciya. Kamar yadda talauci ba talauci na rashi ba ne, talauci hakika shine talauci na zuciya. Domin komai kuɗinka a duniya, idan ba ka da yarda da abin da Allah ya rubuto ka, to ba za ka gushe kana kallon abin wani ba, ba za ka gushe kana ganin cewa kai ba ka da shi ba, ba za ka gushe kana tafiya da sa'ayi domin neman ƙari ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, law kana libni adama wadiyani min zahabin labtagha thalithan wala yamla ibnu batn ibnu adama illa turab. Da a ce ɗan adam yana da ƙaton kwazazzabe, babban wadi inda ruwa suke kwarara, a ce yana da su guda biyu duk cike da zinari, da sai ya dinga kwaɗayin ina ma yana da na uku. Manzo Allah ce ba abin da zai cika ɗan adam sai turɓaya, ma'ana sai idan ya ga ya je kabari. Wasu kuma suka ce a'a, abin da zai ce kawai ya ƙoshi da shi shine idan ka cika bakin shi da ƙasa. Wannan shine ɗan adam. Kenan idan dai za mu biye ma rayuwarmu, za mu biye ma son zuciyarmu, to ba abin da za a ba mu ya wadace mu. Amma bawa na gari, mumini na gari shine wanda ke yadda da abin da Allah subhanahu ta'ala ya yarda mashi. Ya san cewa manzon Allah sallallahu ya ce, ma asabaka lam yakun li yukhti'ak. Duk abin da ya same ka dama ba zai kubuce maka ba, wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Kuma abin da ya kuskure ka baya ma bayan da za a iya same ka. Don haka abin da ka samu ɗin nan shi aka rubuto maka, shi aka kaddarto maka. Kada ka wahal da kanka ga abin da bai zo maka ba. Ka yarda da komai ƙarancin da Allah subhanahu ta'ala ya baka, ka samu yadda. Manzon Allah sosai ce, Allah ya ce ina jarabtar bayina. To idan na jarabce su, wanda ya yarda sai na yarda da shi, wanda kuma ya fushi cewa ni ya za a bani kaza, ya za a yi suwa suna da kaza, ni ban da kaza. Kamar yadda mushrikai suka ce, laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba a saukar da Qur'anin nan ba a ɗaya daga cikin mutanen da suke wani wasu mazaje da suke cikin manyan garuruwa, sai a zo a ce wannan cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idahu abi wa ummi shine za a saukar da Qur'ani. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su suke raba rahama ubangijinka su ce ga inda ya kamata na aje. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Don haka Allah subhanahu ta'ala yake cewa mu muka shirya musu, muka raba musu rayuwarsu ta duniya, ko muka ɗaga wasu akan wasu. Bayan da za ka yi, Haka Allah subhanahu ta'ala ya rubuto, sai ya sa wani ya fi wani. Saboda idan da an yi mu da arziki ɗaya, wa zai riƙa ma wani aiki? Kana da wanda zai zo ya gina maka gida? Da kuɗinka za ka zo ka gina da kanka. So don haka, haka Allah subhanahu ta'ala ya so. Ba wani abu ba ne wanda kaga Allah ya ba shi ma jarabawa ce. Wa nablukum bishari wal khairi fitna. Allah ce da alkhairi da shari da kuke gani duk jarabawa ce nake muku, kuma gare mu za ku koma. So da haka yadda da abin da Allah subhanahu ta'ala ya baka cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina, wadatar zuci. Allah subhanahu ta'ala ka bani wadatar zuci, domin ita ce za ta baka kwanciyar hankali. Dan abin da kake da shi ka ce alhamdulillah, halin da kake ciki ka ce alhamdulillah. Wannan wadatar zuci ita ce maganin zaman duniya. Kuma da yawa 'yan uwa, hakikanin gaskiya, kamar yadda muka ambata a babin godiya, ba babu ba ne, a'a, bukatunmu ne muka sa suka fi ƙarfin abin da muke da shi. Duk lokacin da ka sa wa kanka cewa dole sai waya kala kaza, ko kika sa wa kanki cewa sai an sai waya kaza, mijinki ko kuma babanki ko babanka sai ya saya maka waya kaza, ko kai sai ka sai waya kaza, ka ci abinci iri kaza, ka sa tufafi iri kaza, ka sa mota iri kaza, ɗakinki an jera shi da gado iri kaza, to lokacin kai ka jawo kanka wahala. Domin me? Abin da kake da shi ya fi ƙarfi, bai kai abin da kake buƙata ba. Abin da kake buƙata ya fi ƙarfin abin da kake da shi. So sai ka shiga cikin damuwa da dhiqin nafs da tunani, saboda ka kallafa wa ranka abin da baka da shi. Amma da za ka yi rayuwa ta daidai abin da kake da shi, to za ka ji kafi kowa zama sarki. Shi sa manzon Allah suka ce duk wanda ya waye gari, ya yi waye gari a cikin musulunci, ya musulunta, wa ruzika kafafan, kuma aka azurta shi da abin da daidai buƙatar shi, to ba wanda ya fi shi jin daɗi. A wani hadisi manzo Allah suka cewa duk wanda ya waye gari yana da aminci a cikin gidan shi, yana da abin da zai ci, to kamar an tattara mashi duniya ne gaba ɗaya a idon shi. To amma lokacin da muka mai da data, sa data, sai waya babba, mota babba, kaza babba, tufafi da shadda da atamfa da lesi nau'i kaza, takalmi iri kaza, muka mai da su suka zama darurar rayuwa kamar darura ta cin abinci. In muka rasa su kamar mun rasa cin abinci ne, to lokacin ne wahala za ta same mu, bayan da za a yi abin da muka mallaka ya gamsar da mu ko ya wadace mu. Shi yasa a rayuwa muna da abin da ake cewa daruriyat, lalura ce, dole ne sai an samar da su. Idan babu su ba rayuwa. Misali abinci daruri ne, a ci abin da za a ci ko ya yake daruri ne. Amma abincin ne ya kasance mai nau'i kaza, mai nama kaza, mai kaza, wannan duk kamaliyat ne. So lokacin da bayan wannan daruriyat akwai abin da suke hajiyat. Hajiyat su ne abubuwa na buƙata na rayuwa. Idan muka rasa su ba mutuwa za mu yi, amma za mu shiga cikin kunci, ba mu samu abin da muke so ba, ba mu samu abin da za mu yi amfani da shi ba. So wannan rasa su zai sa mu cikin damuwa, amma za mu iya rayuwarmu. Akwai abin da ake cewa kamaliyat. Su kamaliyat ne, ba dole ba ne, ba mu cikin wata takura in ba mu same su ba. Akwai abin da muke cewa tahsiniyat, ƙawatawa ne, kayan ƙawatawa ne, kamar tufafi ne. In samu daidai abin da zan rufe al'aurata shi ake cewa daruri. Amma in samu kaya waɗanda suke za su ishe ni, sannan kuma masu tsafta ba masu datti ba, su wannan shi ake cewa haji. Idan ya zama kayana, ina da kayan da za su rufe mu al'aura, amma cikin datti suke, sun yi dawun dawun suna wari, zan shiga takura da damuwa. Amma kuma ba zan mutu ba, ko ba za a ce ban rufe al'aurata ba, na rufe al'aurata. Kenan wankewa hajiyat ne. Samun tufafi asali daruri ne, amma wanke su zama masu tsafta haji ne. Daga nan sai akwai kamaliyat. To kuma in wanke su in goge su fa kamaliyat ne. Zan iya sa kayana ba tare da na ji komai ba, ba guga.
To in goge, in wanke, in goge, in sa musu turare fa tahsiniyat, na ƙara kyautatawa, na ƙawata ne. So don haka kada mu ɗauki turare a matsayin kaman kayan da za su rufe al'aura. Idan babu shi ba za a taɓa rayuwa ba. To wannan shine abin da ke damun mutane da kuma gidaje da yara matasa masu tasowa. Shine ya kallafa wa rayuwar shi sai yayi wani irin rayuwa ta daban wadda ba zai yarda da abin da Allah ya aje shi ba, ko ta kallafa wa ranta. Don haka za ta je ta ba da kanta, ta yi duk abin da za ta yi domin ta samu wannan waya, domin ta samu wannan kayan ƙawan da take buƙata don ta fito cikin ƙawaye a yaba. Zai yi duk abin da zai samu don kawai ya fito tsara. Ha? To shi yasa sai ya sata, ya yi ƙwace, ya je ya ɗauki na wani domin shi ya cike gurbin da yake ganin shi a wajen shi na ƙasu ne gare shi idan baya da shi, alhali ko shi ya ɗora wa kanshi. To da haka ‘yan uwa, ƙana'a ita ce mutum ya yarda da abin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi. Duk lokacin da baka samu ƙana'a ba, sai ka yi me? Sai ka yi roƙo, sai ka nemi wani ya baka. Kenan za ka zama bawa na buƙatunka, domin wannan buƙatar taka za ka sa ka dinga maraicewa wani domin ya yi maka, wanda kana da damar ka wadatu daga wannan abun ba tare da ka yi ƙaramar murya ga kowa ba, domin ka wadatu da abun da Allah subhanahu ta'ala ya baka. Amma ƙaramar murya da maraicewa da zuwa ƙarƙashin wani domin ya baka abin da kake buƙata na abin da yake tahsiniyat ne kamar da su daruriyat, shi ke wahal da mu da yawa a cikin rayuwa. Don haka ‘yan uwa, musamman matasa maza da mata da kuma matan aure, mu samu ƙana'a da abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba mu, ya ba iyayenmu, ya ba mazajenmu. Mu yi haƙuri da wannan abin da muka samu daga wajensu, mu ce Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, ya ƙara buɗi. A hankali wata rana za mu ga alkhairi. Amma idan ya zama cewa ba mu gamsu da wannan ba, ko mata ce, inda baka gamsu da abin da Allah ya baka ba, za ka je neman wanda Allah subhanahu ta'ala bai baka ba. Ko miji ne, in baki gamsu da wanda Allah ya baki ba, za ki je neman wanda ba shi. To haka duk rayuwa, gamsuwa da abin da Allah ya baka, abin da ya rubuto maka na dukiya ne, na ilimi ne, na miji ne, na mata ne, na gidanku, yadda Allah subhanahu ta'ala ya kaddarta gidanku suke, talakawa ne ko ba na sarauta ba ne, yadda da wannan hali shi ake cewa ƙana'a. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ƙana'a. Allah ya shirya da mu, shirya da zuri'anmu da al'ummarmu, ya getta ɗabi'unmu, ya shirya da mu hanya madaidaiciya. Mu haɗu a wani shiri na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
منبع الأخلاق نبراس الدجى، فيه تبيان المعاني كل حين، جد من يمناه بالخير وقد بارك المولى عطاه مدى السنين. زانه الرحمن بالقلب الودود، حلل الجمال يحتويه الخير في دنيا.